Burin Maryam Umar dai ya cika, sai Alasan barka, yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ɗauki nauyin karatun Maryam a matakin jami'a, inda aka ware zunzurutun kuɗi domin biyan kuɗin makarantanta a jami'ar mallakar gwamnatin jihar Gombe GSU, da kuɗin abinci da kuma kuɗin hawa mashin domin zuwa makarantar ya kai kimanin naira miliyan 1.600. Maryam Umar dai an haife ta ne ba tare da hannu ba, sai dai saboda hazaƙarta ta jajirce tana rubutu da sawunta domin ganin cewa ta samu ilimi mai inganci.
A gaskiya yau ina cikin farin ciki bisa ga tallafin da ASUU suka min na bani scholarship na karatu. A gaskiya ina murna sosai da wannan ranar da aka min wannan bani scholarship.
To, wani irin abu kika shirya wa wannan karatu da kika tunkara?
Bi iznillahu na shirya karatu in Allah ya yarda. Kamar yadda ake ganin cewa zan sha wahala, ba zan iya yi ba, ba zan iya yi ba. Ni kuma a raina ina ƙudurta cewa zan iya yi. Dama idan ka sa abu a ranka za ka iya yi, to bi iznillahu Allah yana kawo maka abu da sassauci. Kuma don haka na shirya zan yi karatu bi iznillahu kamar yadda suka min, ina son su yi alfahari da karatun da in Allah ya yarda.
To, menene kika shirya karantawa?
Economics.
To, menene yasa kika zaɓi economics, kuma menene economics da Hausa?
Economics yana nufin kamar tattalin arziki na ƙasa da yadda za ka tafiyar da tattalin rayuwa naka da kuma a tattalin arziki na ƙasa. Na zaɓi economics ne saboda a duk wani abin da zai zamanto na tattalawa, ina ƙoƙari in ga cewa ya zamanto ina ƙoƙari yanayin yadda nake iya tattala abu bisa ga rayuwa da kuma yanayin yadda nake na tsinci kaina. To shi ya ban na zaɓi cewa zan yi economics.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ɗauki ɗawainiyar karatun Maryam tamkar ɗiyarta.
Kan ga yanayin da take ciki, ita mai son karatu ne, ta zaɓi karatu akan roƙo, kuma babu yadda za a yi ta ci gaba. Shine na samu umarni daga wurin president na ASUU akan je in bincika masa wannan labarin. Je na bincika, na samu abu haka ne, na gaya mishi ga abin da yake faruwa. To ka san mu kuma muna da tsarin mu kafin a bata scholarship. A wannan lokacin kuma ana registration a university. To sai mu kuma branch sai muka biya mata kuɗin university saboda kafin scholarship nata ya fito ya zama dai ta fara karatu.
A tsawon shekaru 10 da suka gabata, wani mabiyin addinin Kirista, Abdun Ali, ya kasance mai yin hidima domin ganin cewa Maryam ta samu gurbin karatu duba da halin da take ciki. To sai dai haƙarsa bata cimma ruwa ba sai zuwa wannan lokaci da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta kawo tallafi ga Maryam.
Na shiga gwamnati, na je House of Assemblies, na rubuta wa sanatoci, amma Allah bai ba sai yau. Burina ya cika. Na gode wa Allah, na gode wa mutanen ASUU.
Malam Umar Suleiman shine mahaifin Maryam, ya bayyana farin cikinsa da godiya ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU game da namijin ƙoƙari da ta yi na ɗaukan nauyin karatun 'yarsa.
Ƙungiyar ASUU kuma da jama'a musulmi gabaki ɗaya, mun wa Allah godiya. Alhamdulillahi, don duk abin da ka samu a duniya ko me sai da nuhin Allah.
A yanzu dai Maryam ta sha alwashin cewa za ta shaida wa al'umma ita dai ta daban ce, amma kuma rashin hannu ba gajiyawa ba ne. Ibrahim Ismail, WTV daga Gombe.